Kasance ɗaya daga cikin masu ba mu ƙwarin gwiwa, danna like. Ka latsa nan domin turawa ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiya tashar Taskar Asirai Malam TV, danna subscribe. Ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala ayni zatika allazi tafarra minhu jami'i wa ala alihi haqqa qadarihi wal miqdarihi al-azim. Shiyanai da ainihin malamai da sharifai al'umma na baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Wayya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala yau ga mu ɗauke da sirrika muhimmai guda uku wanda bi'iznillahi ta'ala inda aka yi amfani da su to muna da yaƙinin za a samu biyan buƙata. Afuwan, guda huɗu ne insha Allahu. To kafin nan mu fara bayanin sirrin, mun ji akwai wani ɗan matsala da ya fara tasowa a wani channel, ko in ce an jima ana yi. Ina ga channel ɗin Taskar Asararai TV. Eh, ‘yan uwa a bambance, ni fa channel nawa sunan shi Taskar Asirai Malam TV, shi kuma wancan Taskar Asararai TV. To ina ji da yawa ana kawo mini ƙorafi cewa gashi su suna yin aikin tasirifi na kuɗi, za ka tura kuɗin turare ne a maka kuma a aiko ma a har gun da kake. To wallahi wannan damfara ne da cuta. Ya kamata mutane ku waye, eh, ku waye kuma ku san abin da yake faruwa yanzu a wurin almajirai. So da yawansu wasu tsakani da Allah ba don Allah suke fitowa su yi abu ba, sai dai don su cuci jama'a. To ya kamata a kiyaye sosai, a kiyaye a nitsu kuma. Lalle duk wanda ya ce zai ma kyautar riga, ka duba ta jikinsa. So da yawa ma sirrika kawai zunzurutun sirrika da suke bayarwa ba jarrabawa suke yi ba. Mu kuma sirri ko ba namu ba wai fariya ba, mafi yawanci wallahi sai mun jarraba muke ɗaukowa mu nuna jama'a, saboda mutane ne duniya gaba ɗaya suke kallon mu muke wannan karambani na taimakawa a matsayin mu na almajirai, wanda ƙasashe da dama suna kallon mu. Kuma in ka je ka ba da abin da baya yi ko mara kyau, wani ya je ya ɗauka ya yi amfani da shi, in ma ya kama na kashe kuɗi ne ya kashe, kaga duka alhaki a kanka. Kuma ‘yan uwa, dole duk cikakken musulmi ko mumini yana dole zai dinga tunanin kabarinsa, kwanciyan kabari. Duk abin da ka yi a duniyan nan to fa za ka mutu, za ka gamu ga Allah, za ka gamu ga Allah, kuma Allah zai ma hisabi gurgudun abin da ka yi. Kuma musamman ma ire-iren rayuwa yanda yanzu ya koma, in ma kai azzalumi ne ko macuci ne, daga nan duniya za ka fara sanin makomanka. Gaba ɗaya za ka ga baka kai wani abu a rayuwa ba, amma sai wahalhalu da matsaloli iri-iri kake shiga. To ‘yan uwa a kiyaye, wallahi wancan mai channel ɗin da yake cewa a tura kuɗi wai ya yi wa mutane 10, a cikinsu uku ne kawai ba su dace ba, to kusan ƙarya ne kawai, cuta ne da damfara. Kuma duk wanda ya tura sai tabbatar da magana na. A kiyaye ‘yan uwa, ismullahi al'azim ba ƙaramin abu ba ne fa. Ku daina ɗaukan shi ƙarami, ku daina ɗaukan shi ƙarami. Ismullahi al'azim ya bambanta da dama, muna yawan faɗa. In ka ji an ce ma ismullahi al'azim, ana nufin wani sirri ne na sunan Allah mai girma wanda in kai za ka samu biyan buƙata. To amma sai aka duba ka ga wani irin sirri ne tukunna sirri. Shin na tasirifi na kuɗi ne, ko na tafdil ne, ko na kanzi ne? Duka ya kamata ka bambanta, ko kuma na jalabul tasrif ne. To so da yawa ni yawancin ka ji na ba da ismul azim ko tasrifi, to zaka samu jalabul tasrif ne. Don tasrifi ba ƙaramin abu ba ne. Tasrifi kuɗin ma da zaka kashe ma yiwu ba ƙaramin abu ba ne. To kaga tsakani da Allah gwamma ku riƙe jalabi. Shi yasa kullum kulli yaumin muke kawo muku jalabi, ku riƙe jalabi, ku riƙe jalabi. To yau ma mun zo da ismullahi azim kuma da suruka wajen guda Uku a bayansa insha Allahu ta'ala. To a gurguje yanda sirrin yake, sirri ne kamar yadda muka faɗa muku na wato ismullahi azim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Fa'idatun jalabul rizqi wan nas wal mal tarfata aini walau kana. Wato ba sirri ne babba wadda ismullahi azim ne mai girma wanda ya ƙunshi samun arziki, samun mutane, samun kuɗi, kuma babu shakka a cikinsa. Wallahi duk wanda ya wannan sirrin to zai mana addu'a na alkhairi, ba wai fariya muke ba insha Allahu ta'ala. To mu je a gurguje yanda bayanin sirrin yake shine to afuwa ƴan uwa, insha Allahu, da yake larabcin yana ɗan wahalan ganewa ne, larabcin asrar. So da yawa ana ɓoɓɓoye sirrika da dama wanda idan ba kai ahalin abun ba ne ba za ka sani ba. To shi yasa insha Allahu, to a gurguje sirrin shine ana rubuta shaijaka zishu, amma za mu nuna, za mu ɗaura muku duka akan bidiyo ku gani, duk da nan na ga bara ku gan shi da kyau da hatimi. Ana rubuta shaijaka zishu ƙafa 11, sannan kuma a rubuta wannan sakandami shagshashun asgashun shagshashun tasjarushun ƙafa 11, sannan sai kuma hatimin ƙafa 1 akan wato takarda, akan farin takarda kenan. Sannan kuma za ka rubuta akan allo, to na allon za ka wanke, sai kuma ka ainihin wanke fiskanka, sai ka wanke fiskanka da shi na allon. Shi kuma wanda ka rubuta a takardan shi ana ɗaura shi akan casbi ne, ana ɗaura shi akan casbi, a ainihin a yi laya ɗaura akan casbi. Sai kuma ga nan wuridin da za ka yi shine shaijaka zishu, shaijaka zishu, shaijaka zishun ƙafa 12,479. Sannan kuma sai ismullahil azim ɗin insha Allahu shine shagshashun shagshashun asgashun shagshashun tasjarushun. An fahimta ko? Lalle shagshashun asgashun tas, kai afuwa da yake sandan yana da tsayi insha Allah, amma shi ɗin ma za mu ɗaura muku akan bidiyon. Kuma an zo aikin nutsuwa ake fa, ba a son ɓata ko da guda ɗaya ne insha Allah ta'ala. Shagshashun asgashun shagshashun tasjarushun, shagshashun asgashun shagshashun tasjarushun. Shi za a yi wuridinsa shi kuma ƙafa 2773. Lalle 2773. Shi kuma hatimin, shi kuma wannan hatimi Cikin hatimi. Wallahi summa tallahi, wannan sirrin kada a ainihin yi wasa da shi, saboda mun san wani irin sirri ne kuma mun ci gajiyansa sosai insha Allahu ta'ala. Kullum in ka rubuta hatimin ka ɗaura a sama, kullum za ka zo ka yi wa'innan askaran tsawon kwana 7. Eh, tsawon kwana 7. Amma in dare yayi ko in yamma yayi, za ka sauke allon ka shigar ɗaki, za ka sauke allon ka shigar ɗaki, sai kuma washe gari in ka tashi kuma ka fara yi ranar Alhamis, rana ya fito washe gari ka ɗaura a kan ɗaki rana na dukan shi, ko kuma koma a ƙasa ne gun da rana zai na dukan. Yawwa, afuwan, wallahi yara ne suke faɗa. To shi ne muka je muka ɗan sulhunta insha Allah. To kamar yadda muka yi bayanin Allah to za mu shiga bayanin sirri na gaba. Shi kuma bayanin sirri na gaba sirri ne da ya shafi wato wanda yake son mace, macen da kamar tana yawo kenan ba ta son zaman aure. To irin wannan macen kuma ake so a kafa ta a gida ta daina yawo, ta zauna a gidanta. To ana rubuta wannan aya, amma za mu ɗaura muku ayan akan bidiyon insha Allah. Wa amma man kafa makafa rabbihi, amma dai za mu rubuta muku shi duka akan bidiyon insha Allahu. Ana rubuta shi ƙafa 7, sai kuma wannan sakandami da aka gani na ahamun za a shi ma rubuta shi kamar yadda aka gan shi nan ƙafa 3. Sai an sassaka sunayen matan, sai an saka sunan macen, sai a kukkulle bakin insha Allahu. Sannan idan ka gama rubutawan, sai ka binne a cikin gidan da take, a cikin gidan da take, ko kuma ka rataya, musamman ma binnewa. To bi iznillahi ta'ala, in dai aka yi haka, har abada ba za ta yi yaji ba, ba za ta fita ba insha Allah. Kun ga aure zai zauna da'iman dimin da'iman har zuwa ƙarshe insha Allahu. Sai kuma sirri na gaba, duka wannan sirrukan za mu ɗaɗɗaura muku su akan bidiyo in duk da ba za a gani ba in mun nuna haka, amma za mu ɗaɗɗaura muku su. Sai kuma sirri na gaba, shi kuma sirri ne na ismullahil azim, ismullahi latifu, al-latifu kenan. Shine ana ainihin wato kafin a fara aikin za a yi sallah raka'a 2. Bayan ka karanta fatihatul kitabi, za a karanta iza ja'a nasrullahi. Raka'a na biyu bayan fatihatul kitabi za a karanta kul huwallahu zuwa ƙarshe. Bayan ka yi sallama za ka karanta salatul fati 100, za ka karanta salatul fati 100, sannan sai ka yi wurdin ya latifu kafa 1000. Shi kuma wannan hatimi za a rubuta shi akan ƙasa mai tsarki da buƙata a tsakiya. To kullum za a maimaita wannan aikin tsawon kwana 7. To bi iznillahi ta'ala, kowane irin buƙata ne na kuɗi in Allah da za a same ta. Duk da sirrin ya latifu tana da yawan gaske kuma babban sirri ne. Ya latifu sirri ne wanda Nan babu, nan gaba za mu zo mu yi bayanin shi, tunda yanzu ba bayanin muka zo yi ba insha Allahu, kada bidiyon mun yayi nauyi sosai. Sai kuma sirri na gaba, shi ma sirri ne na game da mace da namiji insha Allah. Wanda yake so mace ta yi masa so mai tsanani, ya samu takarda bakwai, a kowace takarda a rubuta wannan sakandami, a yi laya, a cikin layan kuma za a zuba turaren lubban zakar, sai a yi laya. To layar idan aka naɗe layar, idan aka naɗe layun, sai kullum a rubuta wannan sakandami guda, wato a rubuta wannan sakandamin ƙafa ɗaya, za a rubuta sakandamin ƙafa ɗaya da kuma sunanta a wannan mimun da mimun nan da aka bubbuɗe aka sa sunan a ciki, za a sassaka sunanta da sakandamin ƙasan nan za a rubuta, a wanke a sha. Idan aka rubuta aka wanke aka sha, sai kuma a ƙona laya guda, wato a ƙona laya ɗaya. Idan aka ƙona laya ɗayan, ana ƙonawa hayaƙin na tashi, sai a kira sunan macen a ce wacce ni in wacce ki so ni, abinda dai nau'in da kake so ta so ka, amma yan uwa ya zamana auren ta za ka yi. Idan ba auren ta za ka yi ba, ban yadda ba ka yi. Kuma yanda ban yadda nan ba, ko ka yi ba zai yi ba, saboda komai daga ganshin nan yana buƙatan izini. To ni dai izinin da na bayar a kai, auren ta za ka yi, in ba auren ta za ka yi ba, kul kar ka yadda ka yi insha Allah. To haka za ka yi kullum har zuwa ka kammala aikin insha Allah, har zuwa kwana 7 kenan. Kullum ka rubuta sakandamin ka sha da sunanta, sai kuma ka ainihin ƙona ɗaya lokacin da hayaƙin yake tashi ka kira sunanta, ki so ni ki bi ni da dai sauransu. Haka washe gari ma ka sake rubuta ƙafa ɗaya ka sha, haka za ka yi har ka kammala shi kwana 7 ɗin. To za ka sha mamaki, za ka ga abun mamaki bizinillahi ta'ala. To ƴan uwa, a nan za mu dakata. Kada a manta da danna liking da kuma yin sharing na bidiyoyinmu ga ƴan uwa almajirai. Idan kai baƙo ne a wannan channel ɗin, to da Allah muna so ka danna mana alaman subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a ainihin sanar da kai. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Allahumma salli ala ayni zatika allazi tafarra minhu jami'i wa ala alihi qadari wal miqdari al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wassalamu alal mursalin walhamdulillahi